Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da alama ana iya cewa tuni yaƙin neman zaɓen kujerar shugaban ƙasar Najeriya wanda za a yi a shekara mai kamawa na neman ɗaukar wani sabon salo, inda azawarawan wannan kujera suka fara a kai wa junansu farmaki irin na siyasa. Domin kuwa tuni muka jiyo ɗan takarar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar na bayyana cewa fafatawar da za a yi a shekarar 2027 ba wai iya ta siyasa ba ce, face fafatawa da mutanen da suka kwamushe tattalin arzikin al'umma bayan sace zaɓen da suka yi a baya. Har yanzu mukarraban gwamnatin tarayya na ci gaba da bayyana dawo da tallafin man fetur ɗin da Alhaji Atiku Abubakar ya ƙudiri aniyar yi idan ya samu nasara zaɓe mai zuwa a matsayin wata gagarumar matsala, wacce suke ganin matuƙar hakan ta kasance ba za ta taɓa haifawa tattalin arzikin ƙasar nan ‘'ya'yaye masu idanuwa ba. Sai dai kuma a hannu guda ana ganin wannan wata dambarwa ce da ta buɗe wata babbar ƙofa da ta baiwa a masana damar baje kolin fahimtar su.
Wannan fa magana ta dawo da tallafin man fetur yaudara kai ne. Shi kansa mai girma Alhaji Atiku Abubakar kawai wani salo ne na yaƙin neman zaɓe.
Gwamnati yanzu ya zaburar da su, suna ganin cewa maganar da Atiku ya yi ko shakka babu za ta sa da yawan 'yan Najeriya su goyi da bayan, ba don komai ba domin irin halin da suke ciki.
Yayin da a can karamar hukumar Bichi kuwa ake zargin wasu daga cikin magoya bayan dan majalisar tarayya na karamar hukumar da ƙoƙarin yi wa wakilin nasu halin nan na ture kaza kwashe kwai ta hanyar fito da wanda zai gaje shi. Lamarin da ɗan gwagwarmaya Alhaji Balaraba BIG Tsaure ke ganin matuƙar ba a kwance rigiza an sake mata shiri ba, akwai yiwuwar wankin hula ya kai masoyan Abba Bicin dare.
Shi da bai ma cewa gashi zai canza wata kujera ba, ku jira ma idan ya canza kujera sai ku rigima akan cewa zai gaje shi.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda a sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa fafatawar da za su yi a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 ba fafatawar siyasa kaɗai ba ce, face fafatawa da ɓarayi. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana haka ne yayin da yake magana da dandazon magoya bayansa, inda ya zargi waɗanda yake hamayya da su da satar zaɓe da kuma lalata tattalin arzikin ƙasa. Haka zalika bai tsaya iya haka ba, sai da ya ƙara fito da bayanin fili ta hanyar bayyana abokan hamayyar tashi da cewa su ne suka sace zaɓe, yanzu kuma suna sace tattalin arzikin Najeriya. Yana mai cewa wannan shine babban dalilin da yasa yake ganin ya zama lazim a sauya wa gyambo kafa ta hanyar sauya gwamnati a zaɓe mai zuwa. Haka zalika Alhaji Atiku Abubakar ya sake jaddada matsayinsa na cewa matuƙar ya samu damar lashe zaɓen 2027 mai zuwa, babu abin da zai hana ya dawo da tallafin man fetur. Yana mai cewa cire tallafin da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi ya yi matuƙar jefa 'yan Najeriya cikin dukununin talauci tare da a jefa da yawa daga cikinsu cikin matsin tattalin arziki. Domin ku a cewarsa gwamnati na da alhakin kula da jama'a, kuma ai Najeriya ma ana da albarkatun da za su bata damar tallafawa 'yan ƙasar. Sai dai kuma ana iya cewa wannan ƙuduri da Atikun ya ɗauki ɗamarar yi da zarar ya samu damar ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa na ci gaba da ayyama tsahazo daga ɓangaren jami'an gwamnati. Inda a tuni suka yi fatali da wancan matsayi tare da ƙalubalantar Atikun da cewa akwai buƙatar ya bayyana wa 'yan Najeriya inda zai samo kuɗaɗen da zai cike gurbin wancan tallafi. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa tsohon tsarin tallafin ya kasance babban nauyi ga gwamnati wanda yake haifar da manya-manyan matsalolin aikata rashin gaskiya da almundahana. Bugu da ƙari, gwamnatin tarayyar ta dage da cewa a cire tallafin na daga cikin sauye-sauyen da ake yi domin sake fasalin tattalin arzikin Najeriya. Tana mai cewa a maimakon komawa tsohon tsarin tallafin man fetur, ta fi mai da hankali wajen kawo sabon tsarin kawo makamashin CNG da take ganin ya fi rahusa da kuma wasu hanyoyi na rage wa al'umma raɗaɗin tsadar sufuri da suke fama da ita.
Tuni dai masana harkokin siyasa ke ganin wannan batu na cire tallafi ka iya zama ɗaya daga cikin makaman siyasar da za a yi amfani da su a zaɓe mai zuwa, musamman ma idan aka yi la'akari da irin yadda al'umma ke ci gaba da shan wahala a sakamakon cire shi da gwamnatin Asiwaju ta yi a baya. Yayin da hannu guda kuma wasu ke ganin cewa Atiku na ƙoƙarin mayar da zaɓen 2027 wata hanya da ƙuri'un talakawa za su zama wani makamin yanke hukunci akan gwamnatin Tinubu, la'akari da irin halin kuncin da suke ciki. Farfesa Kamilu Sani Fagge masani ne akan harkokin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi wa shirin Gauta ƙarin haske dangane da yadda a matsayinsu na masana suke kallon wannan lamari.
Maganar dai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya yi ta cewa idan an zaɓe shi zai dawo da tallafin mai, gaskiya abu ne wanda ya mutsa hazo a batun kamfen ɗin 2027. Tun lokacin da ita gwamnatin APC kuma shi shugaban ƙasa Tinubu ya ce ya janye tallafin mai, an ga irin yadda abin ya shafi halin rayuwar jama'a. Ya ƙara hauhawar farashi, ya ƙara talauci a ƙasa, ya ƙara yunwa, ya ƙara dai matsaloli wanda a ƙididdiga ake ganin cewa aƙalla kashi 60 zuwa 80 na 'yan Najeriya yanzu suna fama da matsanancin talauci irin daban-daban. To wannan tuntuni ita gwamnati tana ta ɗaukar mataki ta nuna cewa janye tallafin nan alfanu ne ga Najeriya, ya kawo kuɗin shiga, duk dai ana ta propaganda. To wannan batu da Atiku ya yi, gwamnati yanzu ya zaburar da su, suna ganin cewa maganar da Atiku ya yi ko shakka babu za ta sa da yawan 'yan Najeriya su goyi da bayan ba don komai ba domin irin halin da suke ciki. To shi sa kaga ita gwamnatin da ta ɗauka abu ne mai sauƙi, ganin irin tasirin da abin da zai yi, shi sa take ta kame-kame, ake ta turo bayanai iri-iri na nuna cewa abin da gwamnatin ta yana da alfani, kuma ana amfani da mutane da duk yadda za a yi a nuna 'yan Najeriya abin da Atiku ke faɗa ba zai yiwu ba. Shi kuma Atiku yana ganin cewa wannan abu ne wanda zai sa ya samu tagomashi a wajen jama'a, musamman talakawa. To shi sa kake ganin maganar ana ta yin ta, kuma ina ganin ba ma za a ga ƙarshen ta ba har sai wajen in an yi zaɓe.
Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano kenan. Sai dai kuma daga ɓangaren masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Kani, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, na ganin waɗancan kalaman na Atiku a matsayin roman baka kawai, kasancewar ba za fa a iya haɗiye taɓarya a miƙe tsaye ba, a ko da yake ya bayyana hanyar da yake ganin idan an bi watakila ana iya samun mafita.
Wannan fa magana ta dawo da tallafin man fetur yaudara kai ne. Shi kansa mai girma Alhaji Atiku Abubakar kawai wani salo ne na yaƙin neman zaɓe. Na yadda Najeriya ƙasa ce mai ni'ima, mai arziki, shekaru 68 muna haƙo ɗanyen mai muna siyar da shi. In ka kalli ɗanyen mai da ake da shi a ƙasa, mu na 11 ne a duniya, Amerikan nan na tara ce. Duk na yadda da wannan, amma a yanzu bai kamata 'yan Najeriya a riƙa maganar dawo da tallafi ko rashin dawo da shi ba. Abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine gwamnati ta fito ta wa al'ummar Najeriya bayanin kuɗaɗen da aka samu sakamakon janye tallafin man fetur, ya aka yi tasrifi da su. Kaga dai a rahoto da aka fitar na baya-bayan nan, daga watan June na shekara ta 2023 zuwa watan Disamba na shekarar da ya gabata, Najeriya ta tara tiriliyan 15.8 a iya tallafin man fetur da aka janye. To wannan ya kamata mu fito a yi mana bayanin ya aka yi da su, alkawari da aka yi a matakai daban-daban sakamakon janye tallafin man fetur, su ya kamata mu mai da hankali a kai. An ce za a gyara matatun mai, an gyara ko ba a gyara ba? An ce basussukan Najeriya za su ragu sakamakon daina ba da tallafin man fetur.
An yi wannan abin, motoci 3,000 da aka ce za a siyo su a raba su a faɗin Najeriya don ya zamanto mun samu sauƙin sufuri. An yi wannan abin. Shi yasa ni da zan ba wa Alhaji Atiku Abubakar shawara, kamata ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa matuƙar na zama shugaban ƙasa, to duk wani alkawari da aka yi sakamakon janye tallafin man fetur ne muku alkawarin zan cika muku shi, zan gyara muku matatun mai, ko basussukan da ake ci za a ga raguwarsu matuƙar gaske da abubuwa masu kama da.
Dr. Abdulsalam Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, wato PDAC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan kuma bari shirin ya dawo jihar Kano kayan da nan, inda za mu fara da ɗaukar kalaman babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda yake cewa babban dalilin da yasa suka ɗauko tsarin su na Kano First a jihar Kano shine ƙoƙarin haɗa kan kafatanin 'ya'yan jam'iyyar APC don ganin samun nasarar 'yan takararsu da suka tsaya a kujeru mabambanta a zaɓe mai zuwa.
Za mu tsaya tsayin daka a wannan group da muka tasa na Kano First Media Forum ɗin nan. Duk wanda zai yaƙi da jam'iyyar APC wajen ganin cewa za ta yi nasara, ko ya raba mana kafa, ko ya ce yana wancan ɗan takara baya wannan ɗan takara, to ya saba wa umarnin mai girma gwamna, ya saba umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya saba umarnin jam'iyya. Jam'iyyar APC ta yi ayyukan da za mu fito mu nuna loko da sako. Dukkanin wani ɗan takara in ka aje shi, ka aje ɗan takarar wata jam'iyya, ba wa ɗan takarar wata jam'iyya da ya fi ɗan takarar mu, musamman mai girma gwamna. Waye ɗan takarar gwamnan da ya kai shi nagarta, yake da rekod na irin abubuwa na tausayi da tausayawa ɗan adam da kawo ɗan adam ci gaba? Waye yayi abin da mai girma gwamna yayi? Can fa a baya Kwamar Abdulsalam yake gaya wa duniya cewa da Kwankwaso bai samu mutum irin Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya kawo gwamna ba, da yanzu yana nan yana kuka wurjanjan da idanunsa. Da haka muna gode wa Allah, Allah ya ba mu gwamna nagartacce, kuma ya ba mu 'yan takarkari nagartattu irin su Sanata Barau Jibrin, irin su Kawu Sumaila, irin su Malam Ibrahim Shekarau, irin su Nasiru Bala Aminu Ja'oji da ire-iren su, ga su nan kala-kala. Mu fito mu aiki tukuru kuma mu yaƙi duk wanda zai na cikin jam'iyya yake ƙoƙarin yaƙar jam'iyya.
Waɗannan kalamai da Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da muka jiyo shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke goyon bayan Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, Honorable Kabiru BBC Dala, na bayyana goyon bayan ahalin gidan Malam Rankatakaf ga ɗan takarar kujerar majalisar tarayya na Ungwaggo da Minjibir a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Honorable AA Minjibir, a zaɓe mai zuwa.
To wannan taro gaskiya ina cike da murna da farin ciki, kuma ina so in tabbatar muku da cewa duk abin da kuke yi muna da labari, kuma mune muku godiya. Ina son amfani da wannan dama in yi godiya ga Alhaji Sula Nefa Rimin Keɓe, babban hadimi ga mai girma gwamnan Kano, da irin ƙoƙari da yake domin kare mutuncin mai girma Sardaunan Kano, da yanda muka zo wannan unguwa muka ji irin ƙoƙarin da yake yi domin samun nasarar jam'iyyar APC. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Kuma ina so in gaya muku, tsakanin mu mu 'yan gidan Malam Ibrahim Shekarau, wato Sardaunawa, da gwamnatin Kano kahate ni, babu da kalmar da zamu gaya mai girma gwamna sai godiya, domin duk mutuntaka da girmamawa da karamci da karramawa, babu irin abin da mai girma gwamnan Kano ba ya mana. So kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarnin cewa mutanensa su yi Malam Ibrahim Shekarau, su yi APC daga sama har ƙasa, haka mu ma mai girma Sardaunan Kano ya ba mu umarni mu yi APC daga sama har ƙasa. Babu maganar wane ya mana kaza ko wani, mu ba wanda ya mana wani abu. Muna zaune lami lafiya, ana girmama juna. Shi isa mu gamayya ƙungiyoyi muka ce mun shirya tsaf, za mu yi gagarumin taro wanda za mu ziyarci fadar gwamnatin Kano domin mu je mu tabbatar da mai girma gwamnan Kano cewa fadar mun daba da ahalin mun daba muna tare da gwamnatin jihar Kano. So ina kira a gare ku a yi jam'iyyar APC, a zaɓi AA Minjibir, mutumin kirki mai kyakkyawar mu'amala, a zaɓi Malam Ibrahim Shekarau.
A yayin da Honorable Kabir BBC Dala ke tsaka da yin wannan batu, ana iya cewa a can karamar hukumar Bichi abin ba haka yake ba, kasancewar ana zargin wasu daga cikin magoya bayan dan majalisar tarayya na wannan karamar hukuma, Honorable Abba Bichi, da ƙoƙarin fitar da a sunayen waɗanda za su gaje shi a daidai lokacin da ake ƙoƙarin Abban ya kai bantansa a zaɓen 2027 mai zuwa, kamar yadda Alhaji Balarabe BIG, ɗaya daga cikin 'yan siyasar gidan Dr. Baffa Bichi, ke yin ƙarin haske a kai.
Abubuwa ne muke fuskanta a karamar hukumar Bichi. Mu da Allah ya ba mu dan majalisa jajirtacce wanda ake tarihin Najeriya ba ta samun mutum mai kishin al'umma kamar sa ba, amma a ce yau gashi an waye gari na kusa da Jesus na masa da shi.
Kamar yaya kenan?
Ka sani ita siyasa fa ba ta yawa da mutum ɗauko mutum biyu ko mutum uku. Al'amari ne wanda ake buɗa domin a shigo da al'umma. Amma na ya maka tabbatin cewa waɗannan jama'an da ke jikin Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, idan suna ƙaunar wani mutum ya zo jikin, suna ƙaunar mutuwarsu. Wanda idan aka ce yau gashi an waye gari injiniya ya rasa kujerarsa, suna mutanen da su fara guduwa su bar shi. Wannan ba soyayya bace baka. Dan haka injiniya, na faɗa, ka buɗe idan ka, waɗannan mutanen tuƙe ganganci suke baka karamar hukumar Bichi. Ko ka dawo da kanka ka fuskanci al'ummarka, ko kuma ka san wani hanya za ka bi, wani tsari za ka bi domin a kuma a fuskanci al'umma, kasancewa zaɓe ne ke gabatowa.
Kamar me suke yi wanda ka ce kamar suna masa cin duniya?
Ya za a ce mutumin da yake takarar kujerar ɗan majalisar tarayya tun kafin ma ba a gama zaɓen 2027 ba, amma wasu sun so fitowa, wasu sun so mu tallata 'yan takarar su, kuma wannan 'yan takarar fa mutanen da suke gindin injiniya ne wanda duk inda zai tafi da su suke tafiya, amma wai an so mu rigima akan cewa wai zai gaje shi. Shi da bai ma cewa gashi zai canza wata kujera ba, ku jira ma idan ya canza kujera sai ku rigima akan cewa zai gaje shi. Ba a kai ga wannan gaba ba, amma kun so mu rigima tsakanin ku. Kuma waɗannan mutanen ba su ne fa wanda idan injiniya ya bada dama akan cewa a je a ɗebo al'umma 'yan gwagwarmaya ko 'yan dangwale da za a tallafawa ko a ba su wani tsari, su ne suke zuwa su je su ɗauko iya yaran su, ba sa zuwa su zagaya mazaɓu 11 su ga cewa wa cancanta ɗauka a bashi, ke iya wanda suka ga dama suke ɗauka suke bawa.
Sai dai a daidai lokacin da ake zargin wasu 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Bichi da ƙoƙarin yi wa wakilin suna tarayya ture kaza kwashe kwai, kamar yadda Alhaji Balaraba Bi'aji Tsaure yake bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a kwance rigiza a sake mata sabon shiri. Muka jiyo ɗan Haruri Maye na bayyana ɓacin ransa bisa irin yadda shugaban ƙaramar hukumar baya yi musu aikin komai, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Na kawo korafi na daga shugaban karamar hukumar Tijjani Amiru. Gaba ɗaya lokacin na mazawa 11 ba inda aka yi mana aiki na naira 50,000 daga ya kan sulolinsa. Tun da aka raba da bawan Allah ba inda ya lokacin gaban ɗan Ungogo aiki, ya saka Ungogo a jihunsa da ya kan sulolinsa. Muna cikin lokacin gaban ɗan ƙure binni, muna ba da ƙuri'a ta lokacin gaban kuma guda biyar. Sai shugaban karamar hukumar da kansulolin sun saka lokacin gaban ɗan mu a jihu sai mana aiki ko na naira 1,000.
A ce shekara kusan 3 kenan shugaban karamar hukuma bai aikin 50,000 50 a mazaɓa, ko dai adawar siyasa ce, dan Haru?
Ai ba adawa muke, mu ba cikin gwamnati muke, muna cikin APC, kuma har gomu yan akwati ne wanda aka hana mu lutan mu ma, amma duk da haka bai hana mu zama a cikin APC ba, kuma har kullum muna cikin ta, mune mata iya ƙoƙarin da mai girma gwamna muna fatan ya sake maimaita. Mu dai roƙon mu ga Allah, roƙon mu ga gwamna ya duba halin da karamar hukumar Ungo take a ciki. Tijjani Amir da kansolin sun saka karamar hukumar Ungo a cikin aljihunsu tun da aka zaɓi mutumin nan yau shekara 3 da watanni wajen 6 kenan, ba za a 11 ba inda aikin 50,000. Mu kuma adawa muke masa, ba ta kiyayya muke mata, a gyara muke yi. Mu yan karamar hukumar Ungogo ne, muna cikin birni amma muna ƙauye. Mu har yanzu mu san ana yin gwamnatin demokradiyya ba, tunda ba mu da hanyoyi ba, ko bai taimaki yan siyasa, bai taimaki da al'ummar gari ba. Da wanne fuska za mu je mu kalli mutane ga lokacin kamfai ya zo? Ka duba dan gida Sa'ad Aminu Sa'ad, dan majalisa ne wanda yake watansa ɗaya da wani abu yayin empowerment ɗin da shugaban karamar hukumar bai taɓa yin irinsa ba. Wannan yaran shi kaɗai yake ƙoƙari a lokacin gwamnatin Ungogo.
Idan muka a jingine wannan batu da ɗan Haruri ma yake yi a gefe guda, muka koma kan matsalar yanke-yanken filaye da ta shahara a kwanakin baya a yankin Rimin Zakara. Jiyo Hajiya Halima Mandawar muka yi na bayyana jin daɗinta a bisa yadda a gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amsa kiraye-kirayen da suka yi masa a baya ta hanyar kawo ƙarshen wannan matsala cikin ruwan sanyi.
Yanzu ga kwamishina land ya gyara al'amura, yanzu an yi kiran mutane za a babba su diyoyinsu da komai da komai. To wannan shine kiraye-kirayen da muke yi da gwamnati. Mu ba adawa muke da gwamnati ba, kuma a madadin cewa mu mun yi alkawari duk abin da muka ga gwamnati ta yi mai kyau za mu faɗa, wannan muka ga da kuskure za mu gyara mata. Ina kira ga mai girma gwamna ko hukumomin da abin ya shafa, lallai lallai ba zai yiwu hanya ta al'umma wani kawai dan zai yi business ya zo ya kashe ta ba. Yanzu ka je kwana FC ɗin nan, wani mutum yana nan wani kan slab da mutane suke bi suke tafiya, ya zo ya kashe gun, ya toshe hanyar, ya ɗaɗɗora bulalluka da waye, wai zai dinga harkar buga bulo a gurin. Yanzu gurin yana nan ya ci kwalkwale, ya toshe kwata, ya juye tifar yashi. Ina hukumar kare muhalli ta jihar Kano? Wannan abu ne da ya kamata ta fito ta duba wayanda aka ba wa kwangila ta yasar kwatoci, musamman irin hanyoyin nan na Ɗorayi, sun zo sun cire slab slab sun ajiye, ana zuwa ana sacewa, su ma suna iba. Kaga irin slab masu tsada da lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mulki aka yi su jibga jibga, amma yanzu daga yasar kwata an buɗe, an bar kwata a buɗe. To wannan ai gyaran ganga auzunawa ne.
Hajiya Halima Mandawari na wannan bayani ne a daidai lokacin da muka karɓi bakuncin matashi Comrade Ibrahim Sarki ne daga can karamar hukumar Tarauni.
Wanda shi ma ya shigo shirin domin bayyana jin daɗinsa a bisa yadda a gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa matsalar ruwan jihar Kano ɗibar karan mahaukaciya, ta yadda nan da shekaru 70 ba za a sake faɗawa wahalar ruwa a jihar Kano ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Bisa irin abubuwan alkhairin da yake a jihar Kano, da taimakon matasa, da taimakon mata, harkar lafiya, harkar ruwan sha da ake ta ƙoƙarin magance irin mummunan matsalar da aka samu a baya sakamakon wasu irin jagorori da a baya aka ba su damar su gyara akan wannan harkar suka kasa yi. Yau Allah ya kawo mu gabar da mai girma gwamna haɗi da kwamishinan muhalli wanda suka haɗu domin ganin sun tabbatar al'ummar jihar Kano sun samu ruwan sha mai kyau kuma ya inganta, kuma in Allah da ruwa ya zo jihar Kano za a kai nan daga nan da shekara 70 ba a ƙara wahalar ruwa a jihar Kano ba. A jihar Kano in Allah da, saboda Ɗahir M Hashim ɗan gatan kwamishina kuma ɗan autan kwamishinoni yana cikin mutumin da zai yi ayyukan alkhairi akan wannan harkar ruwa. Dan haka muke yaba mai girma gwamna irin damar da ya bashi.
A misali, matsalar wannan ba tun shigowar gwamnatin ake cewa za a yi maganin ta ba, amma har yanzu shiru, matsalar ma sai ƙara ta'azzara take.
Abin to ba abin da zamu zo mu ta tona tona bane, akwai bakan gizo da yanzu Allah ya raba mu da su wanda suka cinye harkar
Me yasa ba za a tuna ba? Ba amanar al'umma bace aka ɗauka aka damƙa gwamnati?
Ina gaya maka, ba daban Allah ya sa mai girma gwamna yana da kyakkyawan tunani da dogon nazari akan cewar ya ɗebe mu ya tafi da mu jam'iyyar APC ya raba layi da bakan gizon jihar Kano ba, ai da har yanzu ruwan nan ba a fara harkar gyara shi Bakan gizon shi ma dan jihar Kano ne, amma mazaunin Abuja.
ba. Ina bakan gizon yake?
Wannan al'ummar jihar Kano sun gane cewar mutumin nan ya lalata harkar siyasa a jihar Kano. Mai girma gwamna ya eba al'ummar jihar Kano domin ya taimake su, domin ya kawo musu gyara da ci gaba.
Rufe bakin Kwamarar Sarki Cune ne ya ba mu damar karɓar bakuncin matashi Kabir Bashir Fage, lakabin Abba Gida Gidan Yara, wanda shi ma yake bayyana jin daɗinsa bisa biya masa kuɗin karatu da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, lamarin da ya ce ba zai taɓa amincewa da wannan alkhairin da aka yi masa ba.
Gwamna ya mun alheri, shine na zo mai godiya, ya biya mun makaranta ta kwa the Nigerian Air Force.
To ya aka yi har gwamna ya zaɓo ka daga cikin yaran jihar Kano ya biya ma wannan kuɗi?
Eh to, gaskiya dai mun daɗe muna gwagwarmayar siyasa. Abba ya san ni tun da daɗewa. Na kai mai gudunmawa ta 100,000, kuma sannan na kai mai shadda yadi 10 gezna.
A lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ko kuma bayan ya zama gwamna?
Lokacin da yake yaƙin neman zaɓe.
Wannan kyauta da kai masa, dama kai masa ne don wata ran in ya zama gwamna ya rama maka, ko kuma saboda soyayya kai masa?
Kawai saboda yana ƙaunar yara, yana taimakon mutane, baya shi da girman kai, ba shi da komi. Ko ni na mai ne dan Allah, kuma ina son shi kuma kamar maɗa. Ina so kuma na amfani da wannan dama na godewa wa'yansu wanda suka gwagwarmaya a cikin siyasa, kamar na ɗaya babana wanda yake ƙauna ta, ya mai da ni kawa ɗansa, Haruna Doguwa ciyaman, da kuma PPS, shi ma ina gode mai, da kuma Bello, da kuma Honorable Tukur Fage, shi ma ina gode mai sosai da sosai.
A ce wata ran ka zama kamar gwamnan jihar Kano, za ka ci gaba da irin abin da yake wa yaran ko kuma wani abin za ka ɗauka daban?
Na ɗauki darasi gare shi, ba shi da girman kai, yana taimakon mutane, bai mai da duniya komi ba. Gaskiya shi sa nake son Abba Kabir Yusuf, kuma insha Allah zai koma.
Da kalaman na matashi Kabir Bashir Fage, lakabin Abba Gida Gidan Yara, wanda ya shigo cikin shirin bisa rakiyar mahaifinsa, bar shirin ya leka cikin gidan jam'iyyar ADC, inda muka jiyo ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a cikin jam'iyyar, Barista Sama'ila Abdullahi Mukutar Jakadan Al'umma, na bayyana irin shirye-shiryen da yake da shi domin tunkarar zaɓe mai zuwa, har ma bai gushi ba yana mai bayyana irin abubuwan da zai kawo al'umma da zarar ya samu nasara a zaɓe mai zuwa.
Yanzu da muka samu sahalewar INEC, a shirye muke da mu shiga lungu sako domin mu gabatar da kudure-kudurenmu da tanade-tanadenmu da muke da shi ga al'umma. A Kano Santarar, wannan kujerar ba taɓa yin ɗan takararta mai karantar shekaru na irin nawa ba. Da haka muke kira da babban murya ga matasa daga Kano Santaral, wannan local government guda 15, da su fito kansu da kwarkwatar su su mara wa jam'iyyar mu baya ta ADC, domin sabuwar tafiya ce wadda ta zo da sababbin al'amura, kuma ta zo da ƙudure-ƙudure na sauƙaƙawa al'umma rayuwa. Kowa ya san halin da ake ciki: tsadar rayuwa, rashin ilimi, talauci, matsalar tsaro. Wannan jam'iyya tamu ta zo da tsare-tsare da ƙudure-ƙudure ta samar da solution cikin ƙanƙanin lokaci. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don aka zaɓe mu da shugaban ƙasarmu bi iznillah Alhaji Atiku Abubakar domin kawo canje-canje da gyare-gyare da tsare-tsare a arewacin Najeriya, ba ma a Kano Santaral kawai ba, insha Allah.
Allah. Kamar yadda kuka ji a wancan satin, ɗan takarar shugaban ƙasarmu na ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya fito openly ya tabbatar da al'umma zai janye wannan tallafi na mai da aka ɗauke, zai dawo da shi. Wannan matsala ta tallafi da aka ɗauke dama ita ta sa talaka cikin halin ha'ula'i, talaka ya shiga cikin bala'i da damuwa, ƙananan kamfanonuwa suka rurrufe saboda tsadar masarufi, mutane suka kasa hawa abubuwan hawansu, masu ƙananan kamfanonuwa ba su da option sai dai su kulle sakamakon wannan abin masarufi na fetur ya fi ƙarfin mutane. Maganar tsaro is one of the cardinal issue da jam'iyyar ADC za ta kalla idan ta samu dama a wannan kakar zaɓe na 2027.
Barista Sama'ila Abdullahi Mukutar, ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, da wannan shirin na wannan rana ya kammala, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.